محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah maɗauki, muna yabo gare shi da ya sare mana haɗuwa a wannan masallaci, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan maraice na Litinin 21 ga watan Safar a shekara ta 1446 a lissafin hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, da kuma shine 26 ga watan 8 a shekara ta 2024 a lissafin miladiya. Zamanmu na 100 cif cif, a na 100 ne, 99 muka yi wancan sati, ko ba kwa rubuta ne? 99 muka yi wancan sati, ban manta ba ai. Kai ne ka tashi a rubuta wa mutane suka sa 98, amma 99 ne, a da 100 ne daidai. Ina rubutawa ni gashi a nan, ku nuna min da ku rubuta. Na? Na 100 ne. Yawwa, mun gama musu. Zamanmu na 100 ne, insha Allah, a tattaunawa da muke akan sunna da maganar masu inkarinta da tarihinsu da aƙidunsu da martani da malamai suka mayar musu. A makon da ya gabata, wanda shine zamanmu na 99, ran 14 ga watan Safar, mun tattauna akan ɓangare na biyu na yadda Taha Jabir Al'alwani ya fahimci kuma yake da matsala da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya yi amfani da wani zance da dukkan waɗanda suke taƙaita addininsu akan iya ƙur'ani, ba sa yadda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata magana da suke yawan yaɗawa, ita ce duk hadisin da ya saba wa ƙur'ani to ba za a yi aiki da shi ba. To wannan ce muka yi magana makon da ya gabata, kuma mun yi magana akan wannan matsalar ta ɓangare gamamme, ma'ana general kallo muka yi wa matsalar, da magana akan hadisin cewa hadisin shi kansa ƙarya ne, domin malamai sun ce sun gitta shi, sun auna shi da ƙur'ani, sun tabbatar da cewa shi kansa wannan hadisin ya saba wa ƙur'ani, tunda hadisin yana magana ne akan cewa idan kuka samu ko aka ruwaito wata magana daga gare ni, wai in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ku auna shi da ƙur'ani ko ku auna ta ita wannan maganar da Alƙur'ani ko hadisin. In ya dace sai ku ɗauka ku yi aiki da shi, in ku ya saɓa sai ku aje. Mun kawo maganar malamai irin su Ibn Abdulbarr, irin su As-San'ani, su Ash-Shawkani, wanda dukkaninsu sun tabbatar da ɓacin wannan magana. Na farko, hadisin ƙarya ne, ba shi ma da asali. Na biyu kuma, in ma an ce gaskiya ne, to shi ɗin an auna shi an ga ya faɗi, saboda umarnin da manzon da Allah Maɗaukaki ya yi wa dukkan muminai cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi to a karɓa. To annabi ma, annabi ko sallallahu alaihi wasallam ba iya ƙur'ani ya zo wa musulmi da shi ba, ya zo da Alƙur'ani kuma ya zo da wata shari'ar ba a cikin ƙur'ani ba, a cikin harkar rayuwarsa da harkar addinin ma da aƙidar da fiƙihu, akwai abubuwan da babu su a ƙur'ani, annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya zo da su. Shi kuwa matsayinsa ya fi ƙarfin a ce ya zo da saƙo wani ya mayar da shi ya ƙi karɓa, domin shi ne ƙur'anin ma shi ya zo da shi. Idan ka ce in ya zo da wani abu ba ƙur'ani ba sai ka ce masa a duba ƙur'ani ne ya ce ya zo da wannan abun, to babu wanda ya kai ka rashin kunya a duniya, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi ƙarfin a yi masa irin wannan abu.
Mun dai gama da wannan. To amma shi Taha Jabir Al'alwani, wanda muke tattauna matsala a kansa, daga cikin modernist waɗanda suke so musulunci a canza masa fuska, wanda ya yi wata da'awa, ita ce ƙur'ani shi kaɗai shi ne source da ake, wato maɓuɓɓugar da ake ɗauko shari'a daga ciki, kuma hadithai ba a ɗaukar su sai idan hadithai ne da suke bayanin aiki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata wanda aka bashi umarninsa a cikin Alƙur'ani. Kun ga ita kanta, shi kansa aikin ya sake tsuke shi. Ai ba ku manta wannan tattaunawar ba da muka yi can a baya. To yau wani lungu ya shiga, shi za mu shiga yau tare da shi, daga cikin lungunan malaman usulul fiqh, tunda shi specialist ne a usulul fiqh, abin da ya karanta kenan har PhD. To kuma da wannan zamiyar ta same shi, ya yi amfani da abin da ya sani na usulul fiqh don kira zuwa ga wannan aƙidar tasa ta inkarin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana ganewa? Yau, don haka tattaunawar mu yau za ta koma cikin littattafan usulul fiqh saboda matsalar da zai kawo. Na san ba dukkan ku kuke da ilmami, wato dan sani dangane da usulul fiqh ba. Magana ce ta ɗaliban ilimi. Amma insha Allahu ta'ala, kamar da aka saba, ta hanyar misalai zan kawo mana misalan da za mu fahimci wannan matsalar yadda yake so a yi mu'amala da ita, kuma yadda dai matsalar za ta bayyana mu gane rashin amanarsa da rashin gaskiyarsa ma zan ce a cikin wannan matsalar. Ku yi haƙuri da amfani da lafazin, domin ba magana ce ta rashin ganin girman wanda kake magana a kansa ba. Musamman abin da za ka kalla shine da ya ga girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ɗin da bai taɓa hadisansa ba. Ko wannan abin shi kamata kuma mu kalla. To daga cikin abin da ya ambata, yana cewa ya kawo hujjoji guda biyu, ko madogara zan ce, ba hujja ba, shubuha ce. Na farko, wani mauƙifi, wani matsayi na malaman mazhabar Hanafiya akan wata mas'ala a cikin littattafan usulul fiqh da malaman usulul fiqh suka tattauna akan ta, ana kiranta mas'alatu az-ziyadatu 'ala an-nas. Mas'alatu ziyada 'ala an-nas. Me ake nufi da wannan mas'ala? Ko in fara kawo zancensa tukuna, cewa yayi anna fuqaha ahli ar-ra'yi, malaman fiqhu na mazhabar Hanafiya sune ahlur ra'ayi. In ka ji an ce ahlur ra'ayi, ana nufin mazhabar Hanafiya a cikin fuqaha. Qad adkhalu fi mafhumi ard al-hadith ala al-kitab, dangane da wannan concept ko wannan mafhumi na gitta da auna hadisi, a auna shi da Alƙur'ani. Shi haka ya ce, a wannan matsalar ta auna hadisai a auna su da Alƙur'ani, wai 'yan mazhabar Hanafiya sun shigo da ma urifa, abinda aka sani ɗin nan, bi mas'alati ziyadati ala nassi, abinda aka sani a cikin littattafan usulul fiqh da suke tattaunawa akan wannan mas'ala da ake kira az-ziyadatu ala nas. Yace id, domin kuwa, raddu ahaditha, su wai malaman mazhabar Hanafiya sun yi watsi da wasu hadithai, limujarradi annaha atat, kawai saboda hadithan nan sun zo da bi ahkamin za'idatin alal Qur'an, da wasu hukunce-hukunce da suke ƙari ne akan Ƙur'ani. Haka suka yi amfani da lafazin. Amma in ka koma littafan usulul fiqh, su yadda suka yi tanawulin wannan matsalar ba a ƙarƙashin wannan babin ko matsalar ko shubuhar cewa a auna hadithai a gwada su da Alƙur'ani, in sun dace a karɓa, in ba su dace ba da Ƙur'ani a yi watsi da su, ba akan haka suka yi magana ba. Duk malamai, malaman usulul fiqh ba su ma da wannan matsala, domin wannan matsalar matsala ce ta 'yan bid'a, ba matsala ce ta malamai ba. Wasu suka zo da ita don su yi watsi da hadisan da ba su dace da tunaninsu ba. Amma in ka je gun malaman fiƙihu da malaman usulul fiqh, sun yi magana akan wannan mas'ala da ake kira mas'alatu ziyadatu ala nassi. Zan magana akan ta don mu fahimce ta, tunda ya kafa hujja da ita, ko kar a tashi an yi amfani da wani lafazi baka gane shi ba kuma ka tafi. Me ake nufi da wannan mas'alar, kuma ya su malaman usulul fiqh suka kalle ta? Abinda ake nufi da wannan mas'ala ta az-ziyadatu ala nas, misali a samu wani nassi a Ƙur'ani na hukunci, tunda muna zancen al-ahkamu shar'iyya ne, hukunce-hukunce na shari'a, ba maganar aƙida ba ce, magana ce ta fiƙihu, ta hukunce-hukunce, ta halal da haram da kuma ayyukan ibada. Idan a cikin Alƙur'ani wani nassi ya zo cewa a yi kaza, to sai wani nassin kuma ya zo da ƙari akan abincin na farko da aka faɗa. Misali, sai ya zama na biyun ya zo ne a hadisi, na farkon kuma ya zo ne a Ƙur'ani. Wani ita ce a ziyadatu alal nassi. An gane? Kun fahimta wannan ko a ƙara wani misali? In mun zo cikin bayanin zan faɗi misalan yadda kowanne insha Allah za a gane. Wannan matsalar malamai sun kasu kashi biyu ne akan ta, su malaman usulul fiqh. Jumhurin malamai shine fuqaha'un mutakallimin, ko in ce fuqaha'un da suke tafiya fi usulul fiqh, ba fil aqidati ba, fi usulul fiqh ala madhhabil mutakallimin. Sune mazhabar Malikiya da Shafi'iyya da Hanbaliya. Haka ake kiran mahangar tasu ta usulul fiqh, amma ba wai mutakallimuna ne a babin aqida ba, a babin usulul fiqh. A taƙaice dai ku ƙyale wannan zancen mutakallimu. Mazhabar farko su ne mazhabobi guda uku. Ra'ayin farko kenan, da Malikiya, kuna riƙewa, da Shafi'iyya da Hanbaliya. Kun a cikin hudun nan saura wanne? Saura Hanafiya. Yawwa. To su uku mas'alar da suka tattauna akai shine hal ziyadatu ala nassi naskhun am la? Memeta? Hal az-ziyadatu ala nassi, shin ƙari akan nassi naskhi ne ko ba naskhi ba ne? Zan tambaya, wa ya fahimci wannan abu? Ya daga hannu. Kuka sani ko da kyauta da za a bashi? Na'am.
Ana nufin cewa idan ya kasance
Na'am. Ziyada alal nassi ba fassara za ka kawai ka faɗa.
Naski ce ko kuma ba haka ba.
Yawwa.
Ma'ana ana amfani da wannan hukunci ko kuma ba a amfani da shi.
Na'am, ka kusa. Ma'ana jazakallahu khairan wa barakallahu fik wa zadaka hirsan. Ƙari akan nassi in ya zo, shin ana nufin an soke na farko? Kun gane? Haka matsalar take. In ka je ka duba littafin usul fiqh, tattaunawar da suka yi kenan.
Tunda zan ba mu misalai, ku kwantar da hankali, za mu shiga cikinta. Su jumhurin malamai mafi yawa, wannan mazhabobi uku da Malikiya, Shafi'iyya da Hanbaliya, suka ce az-ziyadatu ala nassi laysat naskha. Ƙari akan wani nassi, in an ƙara wani abu daban, misali nassin Ƙur'ani ya zo da wani hukunci, to sai nassin hadisi kuma ya zo da ƙari, ya ƙara wani abu a kai, suka ce wannan ba soke na ƙur'anin ba ne, in ji wannan uku. Su kuma ‘yan Hanafiya, to a gunsu ne aka samu a wata fuskar, ba duka ba, ba itilaƙi ba. In mun zo misalan zan ambata. Bari dai in ba misali ɗaya yanzu don ku gane, don a tsallake nan gun tare da cewa kun fahimta. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya ce, wazzaniyatu wazzani fajlidu, azzaniyatu kai ko ba wawun, azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, mi'ata jalda. Mai zina mace, wato mazinaciya, da mazinaci namiji, ku yi bulala 100 ga kowanne ɗaya ga cikinsu. Ana fahimta? A yi kowanne ɗaya, namijin kenan da macen, kowa a yi masa bulala 100. To sai wannan, kun ga ana zancen wanda ba su taɓa aure ba kenan ko? Domin wanda ya taɓa aure, hadisi ya zo akan arrajim. To sai muka samu kamar yadda yake hadisin Ubada ibn Samit radiyallahu ta'ala anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce, khudhu anni, khudhu anni, qad ja'ala Allahu lahunna sabila. Sai ce albikru bil bikri jaldu mi'atin wa taghribu am. To a nan zancen yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in an samu bikir da bikir, an ce bikir da bikir shine saurayi da budurwa waɗanda ba su taɓa aure ba, in suka yi zina to ai musu bulala 100 tare da taghribu am, a kore su zuwa wani gari shekara guda sannan su dawo. Inda shi na zamanin yanzu malamai suka fassara shi da ɗauri, suka ce ma'anarsa a sa mutum a ɗaure, a cire shi daga cikin jama'a. Yawwa. To tambayar ita ce, shin wannan na farko bulala 100 ba nassin Ƙur'ani ba ne? Nassin Ƙur'ani. To wannan cewa a kai su wani gari a kore su a tsare su shekara guda, a ina ta zo? A hadisi. Ku ‘yan Hanafiya sai kuka ce ai wannan cewa a kai mutum wani gari shekara guda ƙari ne akan nassin fajliduhuma, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Suka ce ƙari ne. Ƙari ko akan nassi naskhi ne, kamar shafe wancan hukunci ne. Su ko waɗancan da malaman Malikiya da Shafi'iya da Hanbaliya suka ce a'a, wannan ƙari ne na hukunci daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yana da damar yayi haka, ba soke wancan bulala 100 akai ba. Za a yi bulala 100 kuma za a yi wannan. Me yayi laifi in an haɗa su tare? Kun gane? Kun fahimci yanzu wannan matsalar? Da wannan misalin shi ake nufi da matsalar az-ziyadatu ala nas. Kuma na kawo wannan ne saboda shine misalin da su 'yan Hanafiya suka ce shine naskhi din, shi yasa na kawo shi. An fahimta yanzu? To kai Malam Taha Jabir Al-Alwani yayi sai ɗauko wannan maganar, sai ce tunda 'yan Hanafiya ba su karɓi wannan hadithin ba saboda zamansa ziyada ce alal nassi, to ashe kenan duk hadisi za a iya auna shi da Ƙur'ani, in ya saba sai a yi watsi da shi, in yi daidai sai a karɓa. Kuna fahimtar zancen? Alhali a haƙiƙanin gaskiya wannan matsala tana magana ne akan naskhi ne Ko ba naskhi ba ne, ba maganar mai da hadisi da ƙin aiki da shi ba ne. Kun fahimci abin? Yawwa, su ‘yan Hanafiya ba su ce a'a, wannan hadisin ya saba wa Ƙur'ani ba, don haka ba ruwanmu da shi ba. Haka suka yi. Cewa suka yi su a fahimtar su wannan hadisin shafe ayar yayi, in ji su, don haka kenan ba za a yi wannan aiki ba. Don haka suka ce a'a, tunda ku haka ne, kuma sannan hadisi ne a gunsu ahad, to hadisi ahad kuma ba shi da ƙarfin da zai yi taksisi, ya canza, ya wato ya yi abin da yake am ya mai da shi keɓantacce, ya keɓance wani hukunci wanda ya zo a cikin Alƙur'ani. Don haka ba za a amfani da shi a wannan gun ba, ba a matsayin principle da ƙa'ida da suka ɗauka cewa duk hadisi kawai haka za su mai da shi, daga ya zo da wani abu ko ya suke ganin ya saba wa Ƙur'ani, to ai watsi da shi. To ba haka ba. Ina jin yanzu kun fahimci zancen da wannan misali. To ita wannan matsalar ta aziyadatu alal nassi, asali dan dai ɗaliban ilimi ku a fahimce ta, saɓanin da ke tsakanin jumhurin malamai da Hanafiya yana buƙatar tahririn mahallin saɓani, sannan kuma da bayanin maƙasudin wannan matsalar, yaya misalanta suke. Ba itilaki ba ne, ba kuma kowanne ƙari a kan nassin Ƙur'ani yake shiga cikin wannan zancen ba. A Tufi daga cikin malaman a mazhabar Hambaliya ya kawo ƙarin bayani mai kyau da ya kasa abun kashi uku: wanne ne yake shiga a ɗauke shi naskhi? Ban sani kuna jin kalmar naskh ɗin da na faɗa? Malam ya gane ta, shi yasa ya bada ma'ananta. Me ma'anar naskhi ɗin? Shi ma dai tukuna shafewa ko? Yawwa, shi ma a cikin littafin usulul fiqh da wannan tattaunawa tsakanin malamai ake nufi da naskhi. Wato wani nassi, ko in ce wata aya ta zo ta shafe hukuncin wata aya misali, ko? To shine ake nufi da naskhi. Wato wani hukunci ya zo sabo ya shafe hukuncin da ya gabata. Raf'u hukmin shar'iyyin thabitin bi khitabin shar'i bi khitabin mutarakhin anhu. Wannan shine definition ɗin da malaman usulul fiqh suke baiwa wannan kalmar da ake kira naskhi. Wani hukunci da ya tabbata da magana ta shari'a, shine Qur'ani ko hadisi, sai a shafe hukuncinsa, a ɗauke shi. Me zai ɗauke shi? Bi khitabin, da wani zancen ko wata ayar ta Qur'ani ko wani hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake mutarakhin anil awwal, wanda ya zo daga bayan na farko. Yawwa, sai a ce wannan ta shafe waccan. Misali, Allah madauki ba ya bada kamar ayar suratu at-Tauba, fal'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'fa, ko fa in yakum minkum, ba da ya ce mutum 100 su fuskanci mutum 100 ba, sai daga baya Allah maɗaukaki ya sauƙaƙe abin, ya dawo ƙasa da haka, wato sai sama da haka. Kun san dai wannan ayar. To wannan ayar misali ce a cikin Alƙur'ani, Allah ya faɗi abu kuma ya zo ya kawo wata ayar da ta dakatar, ta ajiye wancan hukuncin farko, za a yi amfani da hukunci na biyu. Wannan shi ake kira mene? Naskhi. To shin yanzu sai mu dawo kan maganar mu. Ƙari akan nassi, shin shafe hukuncin farko ne ko kuwa? Malaman mazhabar Malikiya da Shafi'iyya da Hanbaliya me suka ce? Suka ce ba shafewa ba ce. Malaman Hanafiya suka ce wani juz'i nasa shafewa ne. To a Tufi maganarsa zan kawo saboda ta fito da abin sosai don a gane. Ya ce wannan shi abin da ake nufi da aziyadatu alal nasi za a iya kasa shi kashi uku. Za a iya kasa shi kashi uku. Na farko, kashin farko shine ya zama ƙarin ba shi da wata alaƙa da na farkon, ba su haɗu ba, wannan zance ne daban, wannan zance ne daban.
To sai ya ce wannan irin, in irin wannan ne, to babu abin da ya haɗa da za a kira shi naski, ba naski ba ne. Misalinsa, Allah maɗauki ya ce wa aqimu sala wa atu zaka. Kun ga an tabbatar da umarnin a yi sallah. Sallah. Sai kuma a cikin suratul Baqara Allah maɗauki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Yanzu kun ga an yi ba da umarni a yi azumi. To shin umarni a yi azumi ya soke umarnin a yi sallah? Dan me bai soke ba? Saboda ba su da alaka. Sallah ce wannan, azumi ne wannan. An gane? To malamai suka ce wannan ijma'an har agun yan Hanafiya ba su ɗauki wannan a matsayin naski ba. Ana ganewa? Kun fahimci wannan? Nau'i na biyu, ya zama cewa ƙarin ko nassin da ya zo da ƙari yana da alaƙa, shi abin da aka ƙara ɗin yana da alaƙa da na farko. To shi kuma ko dai ya zama juzu'i ne, ko ya zama sharaɗi ne, ko ya zama ba juzu'i ba ne, ba sharaɗi ba ne. Da misali za ku fahimci wannan. Misalin shi ne, in ya zama yana da alaƙa, to shi wannan ƙarin wanda zai zama kamar juzu'i, misali a ce da za a samu wani nassi sai ya zo ya ƙara raka'a ɗaya a kan sallar asubahi. Kun ga raka'a ɗaya ai juzu'i ce ta sallar asubahi ta sauran raka'o'in guda biyu, sai ya zama kenan sallar asuba ta zama raka'a uku. Wannan iftiradi ne, supposition ne kawai, assumption ne, ba abin ya faru ba ne. Inda irin wannan ya faru, za a kira shi naski ko ba za a kira shi naski ba? Yanzu ku aje wannan, bari in ba ku ɗauki misalin da yake ya auku hakikatan, wannan ko bai auku ba. Misalin da ya auku hakikatan shine hadithin Aisha radiyallahu ta'ala anha da take cewa da kafin a yi hijira, farkon zuwan musulunci da farkon saukar da sallah, kai zan ce farkon saukar da sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya karɓo sallah a mi'raji. To a farko da duk sallolin raka'a biyu ne. Kun fahimta? Asuba raka'a biyu ce, azahar ma raka'a biyu ce, la'asar ma raka'a biyu ce, magariba ma raka'a biyu ce, isha ma raka'a biyu ce. Da duk raka'a biyu ake farkon zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya dawo daga mi'raji. Ana nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maida yadda muka samu yanzu nan ake yi da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Asuba ta zauna raka'a biyu ko azahar da la'asar da isha aka mai da su huɗu huɗu, magariba kuma aka mai da ita uku, da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimci wannan? Kun ga wannan shine kyakkyawan misalin, tunda shi ma ga wancan ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dawowarsa da ya kawo sallah, sannan daga baya ya mai da shi kaza. To shin wannan nassin da ya ce an ƙara naskhi ne na farko ko ba naskhi ba ne? Shi ne malamai sai suka saba. Wasu suka ce eh, wannan naskhi ne, tunda yanzu da mutum zai sallar azahar raka'a biyu in dai ba matafiyi ba ne, sai a ce ba a karɓa ba. Kaga kenan ashe na biyun da ya mai da sallar azahar raka'a huɗu ya shafe na farkon da azahar raka'a biyu ce. Kun fahimci wannan abun? To da wannan misalan za ku gane matsalar. To don haka wannan misali ne na ma kana juz'an. Akwai kuma ma kana shartan fil mazidi alaihi, shine suke kawo misalin wajibcin yin niyya a alwala. Allah subhanahu wataala a ayar alwala cewa ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Ko Wa in kuntum junuban fattaharu, an shiga janaba. Yau Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyati. To haka nan kuma yayi magana akan basmala da magana akan shakar ruwa da kurkure baki, ko duk waɗannan sun zo a hadisai, ba su zo a aya ba. To shin wannan ƙarin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan ayar alwala ya shafe ayar alwala ko bai shafe ta ba? Malaman farko suka ce wannan samsam ba shafewa ba ce. To a nan hatta Hanafiya su ma suka ce ba wannan ba sunansa shafewa ba. Wannan kuma yana nuna kamar ittirabi wajen ɗaukar matakin, ko ba haka ba ne? Kun gane wannan misalin ko ba gane ba? Ayar alwala a cikin Alƙur'ani ita ce wannan da na karanto, ko? Me aka faɗa a ciki? Faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskarku, wa aydiyakum ila almarafiqi, da hannayenku zuwa gwiwar hannu, ko wamsahu bi ru'usikum, kuma ku shafi kanku, wa arjulakum ila alka'bayn, ku wanke kafafunku zuwa idan sawu. A cikin farillan alwala guda nawa aka faɗa a wannan aya? Guda nawa? Biyar. Da wanne da wanne? Wanke fuska. Ban ji ba. A'a, ai ba mu zo wannan ba. Na'am? Wanke fuska, wanke hannu, shafar kai, wanke kafa. Wasu malamai sun kawo abin da Malam Yahaya ya kawo cewa idza qumtum ɗin nan sun fito da maganar niyyar a ciki, ba hadisin innamal a'malu binniyati ba ne ya faɗa. An fahimci wannan? Amma akwai tartibi, jerantawa farilla ce, ko ba haka ba ne? Amma ba a faɗe ta a wannan ayar ba. To ta ina za mu ɗauke ta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya sunnanta ta, ya wajabta cewa a yi tartibi. Me ma'anar tartibin? Kada wani abin nan haka nan kuma a jeranta aikin alwala yadda aka ɗauko shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ɗauki misali hadisin Uthman bin Affan, ko? Yawwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da me ya fara? Ya fara da wanke hannu zuwa wuyan hannu, sannan ya kurkura baki, ya shaƙa, ya wanke fuska, ko yadda yake a ayar, wanke fuska, sai mai wanke hannu, sai kuma shafar kai, sai wanke ƙafa. Da mutum zai zo ya fara alwala daga ƙafa, ya wanke ƙafarsa, ko ya fara daga shafar kai, alwalarsa ta yi? Sai a ce a'a, ya saɓawa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan tartibin ashe ya zama wajibi. To ta ina aka same shi? Daga hadisi. To shin wannan hadisi da ya zo ƙari akan wannan lafazin ayar, za a kira shi ya saba wa Ƙur'ani? Ban ma zo wannan zancen ba. Za a kira shi ya shafe? Yawwa, ba za a kira shi ya shafe ba. Kun fahimci wannan misali? Yawwa, ba za a kira shi cewa hadisi ya shafa Ƙur'ani ba. In ka fahimci wannan, za ka fita daga wannan shubuhar ta waɗannan wadda suka karkace suka tafi wannan hanya. Misali na uku shine wanda muka kawo ɗazu, wanda yake laisa juz'an wa laisa shartan. Kaga tartibi sharadi ne, ko niyya ma sharadi ce. Yau to akwai abin da ba sharadi ba, shine wannan magana ta fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Allah iya abin da ya faɗa kenan a cikin Alƙur'ani. To in ka tafi gun wannan ra'ayi na su ‘yan Hanafiya, sai suka ce cewa a ɗauke da mazinaci namiji da mazinaciya mace a kai su wani gari, ko a ɗaure su, ko a sakaya su sai bayan shekara guda, suka ce wannan ƙari ne a nassi, ba za su karɓe shi ba. Abin nan ƙari ne a nassi, ƙari a nassi kuma menene? Nassi ne, kamar ya shafe Ƙur'ani ne. Su kuma suna ga hadithin ahad ba zai shafe Ƙur'ani ba. To abin da nake so in kawo ku da wannan misalan shine, wannan shine kaɗai iya zancen 'yan Hanafiya. Ba su yi zancen hadithi a auna shi da Ƙur'ani, in bai yi daidai a watsi da shi ba sam. Wannan rashin amanar Taha Jabir Al'alwani ne ya ɗauko wannan abun ya kawo a nan a matsayin cewa zai kafa hujja da aikin 'yan Hanafiya. 'Yan Hanafiya ku ba manhajinsu ba ne haka. Kun gane wannan zancen? Ya bayyana insha Allah? To sai ya ɗauko wannan zance ya kawo shi a wannan babi, alhali ba bigiransa ba ne. Matsala ta Biyu ko shubuharsa ta biyu, sai ya ce ai Imam Maliku gashi ya ce wa annal malikiyata, mazhabar malikiya, istanbatu, sun ciro, sun fito da hukunci, sun istinbati min sani'i imamihim, daga aikin shi Imam Malik, anna Malikan, cewa wai Imam Maliku yuqaddimu zahiral Qur'ani ala sunnati, yana gabatar da zahirin Alqur'ani akan hadisai, illa idza adada sunnata amrun akhar, sai dai idan wani lamarin daban ya ƙarfafi wannan sunna ɗin, to shine zai zama cewa sun fifita hadithin akan ayar. Au qiyasun, ko min qiyasin, ko a ce qiyasi ne, ko kuma amalu ahlil Madina, ko a ce aikin mutanen Madina. In ya ƙarfafi hadisi, to a nan ne hadisi ke yin ƙarfi har ya zama an daidaita shi ko a rinjayar da abin da hadisi ya zo da shi akan wata zahirin aya. Kun gane wannan? To ai ko a nan ma inda shi ya ciro wannan, ko a nan abin da ke cikin wannan maganar ya nuna saɓanin shi abin da yake da'awa. Ashe dai mazhabar Imam Maliku ba watsi da hadisai ba ne, domin inda watsi da hadisai ne gaba ɗaya ba zancen amalu ahlil Madina ma ya ƙarfafa hadisi har a ce a rinjayar da shi akan zahiri. Misalin abin da mazhabar Malikiya suka ko shi ya kawo, matsalar cin naman dabbobi da suke da akaifa da farce, abin nan da farce da kuma abin nan mai sunan shi, fiƙa, fiƙa, yawwa. Dabbobin da suke da fiƙa kaman cat family, waɗanda suke cin nama, ai duk suna da fiƙa, shine canine wannan na haƙori mai yage nama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana duk wata dabba da take da irin wannan ko take da akaifa, to kar a ci namanta. Wasu malaman suka ɗauke shi a matsayin haramu. To abin da Imam Maliku ya yi, shi ya yi imalin nassin ne guda biyu, cewa ya halat abin wannan cin naman makaruhi ne, bai ce haramun ba. Amma kaga me ya fahimta wuri biyu ne za mu yi zancen nan. Na farko akwai umumin aya, na biyu kuma akwai nassin hadisi. Shi ita ayar da suka yi amfani da ita nan shine faɗin Allah maɗauki da yake cewa qul la ajidu fi ma uhiya ilayya ko muharraman illa muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin ko mene aw kafin nan fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri Allah. Haka ayar take. To kun ga in ka bi wannan ayar, Allah madauki ya ce ban samu wani abu da aka haramta wa mai cin abinci ya ci ba sai idan abin nan an ya kuna maitatan, mushe ne, ko au mai au daman masfuhan, ko jini mai kwarara, au lahma khinziri, ko kuma naman alkhinzir, fa innahu rijsun, domin shi kazanta ne, au fisqan uhilla li ghairi llahi. To kun ga a nan mutum zai iya cewa ai iya wannan aya, iya abin da wannan aya ta haramta, to shi kadai za a haramta. Don haka wancan hadisi na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cin duk dabbar da take da akaifa, sai a ce hadisi ne ya zo da shi ba aya ba ce. To shin wannan shi ma za a ɗauke shi akan mas'alar da muka tattauna ko ziyada alal nasi, ko kuma a ce za a fifita wannan aya a ajiye hadisin ba za a yi aiki da shi ba? In aka yi aiki da ayar ita kaɗai, to duk ya halatta ka ci naman zaki, ya halatta ka ci naman kura, ya halatta ka ci mage ko da damisa da sauransu. In aka kalli zahirin aya, domin a zahirin aya babu sunansu. Amma mun samu wannan hani ne a hadisi.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, sai Imam Maliku ya ce, ku duba fiqhun Maliku, sai ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi amfani da lafazin naha ne, annahyu aka ce, an ce naha annabiyu sallallahu alaihi wasallama an akli dhinabin min as-sibai, haka lafazin yanzu. Sai ce lafazin nahyu kuwa yahtamilu at-tahrim wa yahtamilu al-karaha. In aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana, to zai iya ɗaukar haram, zai iya ɗaukar makaruhi. Sai ce mu mun tafi zuwa ga makaruhi saboda girman abin da aya ta halatta ko da faɗinta. Yanzu wannan ba fiqhu ba ne? Menene ya nuna Maliku bai girmama hadisi ba a nan? Babu. Don haka ba daidai ba ne Taha Jabir Al-Alwani ya kawo wannan magana akan cewa Imam Maliku yana watsi da hadisi in ya saba wa aya. Kun fahimci wannan zancen? Wannan shine raddin wannan matsalar da ya kawo wanda ba ta da dalili. Yanzu insha Allah da wannan misalan kun gane inda zancen ya dosa. Da matsalar ziyada ala nassi tsakanin jumhur da Hanafiya, da kuma wannan matsala ta cewa rinjayar da zahirin Alƙur'ani akan hadisi. To shi abin ma da ya zo daga Imam Maliku bayan wannan misalin shine hatta ba Imam Maliku ba kai, ‘yan Hanafiya da yake danganawa cewa suna mai da hadithi. Bari mu karanto maganar As-Sarkhasi a cikin Al-Mabsut, ku ji cewa ta saba wa abin da shi Alwani yake da'awa cewa suna ɗaukar az-ziyadatu ala nassi a matsayin mene? Naski. Allah sa dai ba ku cakuɗa zancen ba. An fahimce shi duka? As-Sarkhasi yana faɗi a cikin abin nan usul kai, ba al-Mabsut ba, al-Mabsut littafin fiqh ne. Yawa, wannan kuwa littafin usulul fiqh ne, usulul Sarkhasi sunansa ke neman mashhuri. Yace wa inna ma sawa'us sabili ma dhahaba ilayhi ulama'una, abinda yake daidai shine abinda malaman mu suka tafi zuwa gare shi rahimahumullah, min inzali kulli hujjatin manzilataha, cewa kowace hujja a saukar da ita masaukinta na daidai da ita. Fa innahum ja'alu alkitaba was sunnata almashhurata aslan. To ku riƙe wannan zancen. Malaman mazhabar Hanafiya sun riƙe da Ƙur'ani da hadisin da yake mutawatiri, sun ɗauke su su ne asali. Kun fahimci wannan? A gun Taha Jabir Alwani, hadithi mutawatiri ma asali ne? Ba haka ba ne, ko mutawatiri ne. Shi a gunsa da mutawatirin da ahad dukkaninsu in suka saba wa Alƙur'ani za a yi watsi da su. To a gun Hanafiya lamarin ba haka yake bai da shi ya da'awa. Abinda suka faɗa shi ne da Ƙur'ani da kuma sunna mashhura. Sunna mashhura nan yana nufin mutawatira, sun sanya su aslan. Thumma kharaju alaihima ma fihi ba'd ash-shubhati, sai suka fidda abin da yake akwai dan wani abu na shubha, wa huwa al-marwiyu bi tariqi al-ahad, shine hadisi ahad. In hadisi ahad ne, na san in ba ku manta ba mun yi zance akan mutawatiri da ahad, kuma ba sau ɗaya ba. Kun san bambancin ai tsakanin wannan da wannan. Na san ɗaliban ilimi duk sun sani. To zancen da ake a nan, abin da suke iya ajiyewa su fifita zahirin Alƙur'ani a kansa shine hadisi in ya zama ahad ne, ba mutawatiri ba. Yace fama kana minhu muwafiqan lil mashhuri qabiluhu. Hadisi ahad in ya dace da hadisi mutawatiri to suna karɓa. Wama lam yajidu fil kitabi was sunnati al mashhurati lahu dhikran, abinda ku basu sami ambatansa a cikin Qur'ani da kuma sunna mashhuriya ba, qabiluhu aidan, shi ma in suka same shi a ahad sai su karɓa. Kun gane bambancin na farko da wannan? Abinda dama ai in aka ruwaito abu kace zaka auna shi da wani, ɗayan uku ne ba ɗayan biyu ba.
Ko ya zama ya yi daidai, ko ya zama ya saba, ko ya zama babu ambatansa. Ma'ana, ba za ka ce ya yi daidai ba, ba za ka ce ya saba ba, tunda ba a ambace shi ba. Kamar umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi dangane da abin da aka ruwaito daga Ahlul kitabi. Ko me ka'idar? Abin da aka ruwaito daga Ahlul kitabi, ko dai ya zama ya dace da abin da yake a gurinmu mu musulmi a Ƙur'ani ko hadisi, to wannan me hukuncinsa? A karɓa. A karɓa saboda ya dace, saboda muna da shi already. Don haka sai a karɓa, a ce eh, wannan yana ƙila yana cikin abin da ya rage na gaskiyar da ke cikin littafansu. An gane? Idan kuma ya saba, me za a yi? Sai a yi watsi da shi, saboda ya saɓawa Ƙur'ani, ya saɓawa hadisi. To in kuma Ahlul kitabi suka rawaito wani abu, sai muka duba Ƙur'ani babu zancensa, muka duba hadisai ba zancensa, to mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce? La tusaddiquhum wa la tukadhibu. To amma a nan shi kuma in suka ce mazhabar Hanafiya yadda suke tafiya shine, in ji as-Sarkhasi a usul, in hadisi ahad ya dace da Ƙur'ani ko kuma hadisi mutawatiri, shine mashhuri in ji ko me za a yi? A karɓa. In kuma babu ambatan wannan hadisin da wannan abun da aka samu a cikin hadisi ahad, babu shi a Ƙur'ani, babu shi a hadisi, shi kuma me za su yi? To a nan sai suka ce a karɓa, tunda ba saɓani, yau bai saba wa komai ba, kamar addition ne, sai a ce ƙari ne, a karɓa. Kun ga kenan wannan ma ya nuna suna karɓar aziyadatu ala nas a wasu abubuwa ne. Haka ne ko ba haka ba? Na uku shine sai ya ce wa aujabul amala bihi, shi wancan kenan. Sai ya ce wa ma kana mukhalifan lahuma radduhu, duk abin da ya saba wa Qur'ani da hadisi daga cikin hadisin ahad, to ba za a karɓa ba. To wannan gun shine kawai dama za a iya kallo akan cewa mazhabar Hanafiya sukan watsi da wani hadisi saboda sabawarsa. To ba sabawarsa ga Qur'ani ba ne, dan kar a ɗauki mutane zuwa mazhabar Qur'aniyun, amma sabawarsa zuwa ga Qur'ani da hadisin mutawatiri. Allah ya sa kun gane wannan zancen, ko ba ku fahimta ba? Ashe a dangana wa mazhabar Hanafiya cewa ra'ayinsu shine in hadisi ya saba wa Qur'ani ai watsi da shi da wannan itlaqin, to an musu ƙarya, gaskiya ba haka ba. Su tunda sun tafi zuwa ga rabewa hadisan zuwa ga mutawatiri da ahad ɗin nan ko kuma sun ce da mutawatiri da Qur'ani matsayinsu ɗaya. To yanzu wanda ya faɗi wannan ma ai ya fi ba dama ka sa shi a layin ƴan Qur'aniyun ko masu irin wannan ra'ayin na Taha Jabir Al-Alwani. An gane wannan? Tababar da ake da ita shine idan aka samu hadisi ahad ya sabawa hadisi mutawatiri da kuma wato hadisi abin nan da kuma Alqur'ani. An fahimci wannan? Shi wanda yake ganin in hadisi ya saba wa Qur'ani ai kullaliyo da shi, ai watsi da shi, to dama ba zai kawo maka wannan magana ba, kuma ba za ta yi masa amfani ba. An fahimci zancen nan da Allah? Yawwa. Shine Malam Mustafa nan yake cewa awwalan anna al-Alwani naqala min kalami Sarkhasi ma yu'ayyidu ra'ayahu. Kawai ya ɗauko maganar da za ta ƙarfafi ra'ayinsa ne, wa huwa adamu mukhalafati al-hadithi li kitabillah, wa sakata an kalamihi an sunnati al-mashhura. Sai bai faɗi wannan maganar sunna mashhura din ba daga cikin abin da ya nakalto. Wannan yana cikin abin da a kullum muke, ina nufin ɗalibin ilimi da malamai, kuma a cikin littattafan manyan malamai suke faɗi. Kada ka yi gaggawar gaskata mutum karkatacce da yake yada wata shubuha wajen sukan addinin Musulunci, musamman ya ce maka ba gashi nan ba a littafi kaza, ka bari ka je littafi kazan ka ga yadda yake a rubuce kuma da siyaƙin da aka rubuta shi. An gane? Ba masu yin irin wannan rintan irin Shi'a, saboda rena mutane da suka yi.
Sun samu mutane ba sa karatu, sai su ce ka duba littafi kaza, ai yana cikin Buhari ma cewa wane yayi kaza, wani sahabi yayi laifi, wane yayi kaza, gashi nan a Buhari. Sai ka ɗauko Buhari sai ka duba abin yabo ma sahabin ya aikata. Su da murɗaɗɗen hankalinsu su suka baiwa wannan abin fassara mummuna. Da haka ka kiyaye wani irin masu wannan karkatar ya je har ba ka cikin wani littafi cewa gashi nan an ce kaza. Ka ɗauko asalin da kanka, ka buɗe littafin ka karanta, ko ka ce shi ya ɗauko nasa ya zo da shi ya buɗe kuma ya karanta a ji me a ciki. Kun fahimci wani abu? Da hauragiya da zance da surutu abu ne mai sauƙi a gun irin wannan, kuma suna ruɗar waɗanda ba su yi karatu ba. Shi yasa ku ga malamai kullum sun fi yadda da ka ɗauko maganar mutum yadda ya faɗe ta, kuma duk wanda ya ce wani abu sai a koma. Yanzu shi wannan Malam Mustapha ba da yake masa wannan raddin, inda bai koma asalin usulin Sarkhasi ba, da bai ga wannan maganar ba. Kawai sai ya ɗauki zancen Ɗaha Jabir Alwani, tun da dama mafi yawa rubuce-rubucen nasu haka suke, sai kawai su sauko ƙasa ce duba kaza. To in baka san me aka rubuta ɗin ba, sai ka je ka yi kuskure. To haƙiƙa dai gaskiya wannan matsalar ta nuna rashin amanar wannan bawan Allah da kuma gafin abin da ya ɗaukar wa kansa na yaƙi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma shi da ƙarfin da yake yin hakan domin tabbatar da manufar tasa. Akwai shi da ƙarfi sosai, shine ta'assuf. Mutum ya san abu ba haka yake ba, ya kutsa ya tabbatar da cewa, ko ya tsaya cewa, ya tsaya akan cewa haka yake. Allah ya kyauta, Allah ya tsare. Abu na biyu, in ji malam yake cewa annal hanafiyata almani'ina li takhsis amil qur'an bil ahad yarawna dhalika fil am alladhi lam yadkhuluhu takhsis. Cewa hatta 'yan Hanafiya da suke cewa sun hana taksisin Qur'ani da hadithi ahad, suna faɗin wannan ne kawai a ayar da take dama taksisi ya shige ta. Wannan wani zance ne shi ma na malaman usulul fiqh. Akwai umumi iri-iri ne. Akwai amun urida bihi taksis, akwai amun makhsus, wanda akwai wato am ne wanda taksisi ya shiga cikinsa. Yanzu misali, faɗin Allah Maɗaukaki da ya ce walin nasi, walillahi kai, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Walillahi ala nasi hijjul baiti, haƙƙi ne ga Allah, ala nasi akan mutane, me za su yi? Hijjul baiti, su hajjaci, su je su yi aikin haji a ɗakin Allah. Annas menene? Lafazi ne, general lafazi, ya shafi kowa da kowa. Amma ƙarshen ayar sai aka ce liman istata'a ilaihi sabila. To wannan a cikin ayar an yi taksisin suwa ake nufi, shine ma'anar taksisin adam. Liman istata'a ilaihi sabila ya koma ne zuwa ga annasi, ba dukkan mutane ba, a'a, wanda ya samu iko. Sai ya zama cewa wannan am ne, lafazin am annas am ne, amma kuma ba am din ake nufi ba. Tun daga shi an keɓance wanda ake nufi, ana nufin mene? Shine wannan am yuradu bihi al-khusus. Yawwa, general abin nan lafazi ne general haka in ka kalle shi, amma kuma tunda a ƙarshe an ce liman istata ilaihi sabila, to ya faɗi akan kowa, ya tsaya iya wanda aka ambata. Kaga generalization ɗin da ke cikin annasu ya fita. To shine ma'anar wannan cewa am a yi taksisinsa. To duk da wannan zancen, su masu mazhabar Hanafiya abinda suke faɗa, in ya zama lafazi irin wannan ne, am ɗin da taksisi ya shiga cikinsa, shine irin wanda suke cewa a ba za a yi, wato ba zai zama an yi taksisin Ƙur'ani da shi ba in hadithi ahad. Hadithi ahad ba zai taso ya yi wannan ba. An fahimta?
Yawwa, ba zai taso shine annal hanafiyatul mani'ina li takhsisi amil qur'ani bil ahad yarawna dhalika fil am alladhi lam yadkhulhu takhsisu. Idan hadisi mutawatiri ne zai abin nan zai iya yi, amma in ba mutawatiri ba ne ba zai iya ba. Kun ga ashe kenan zancen su na maganar bambantawa ne tsakanin ahad da kuma mutawatiri, ba maganar cewa in hadisi ya saba ma aya a yi watsi da shi ba ne. An fahimci wannan zancen, yan uwa? A dunkule a ƙarshe za mu tsaya akan wannan, cewa maganar kaji wani yana buga ƙirji wai shi yana son Alƙur'ani ko yana fifita Alƙur'ani, sai ya ce duk hadisin da ya saba wa Ƙur'ani mu ba za mu yarda da shi ba, wannan zancen jahilai ne. An fahimci wannan abu? Zancen jahilai ne, kuma babu daga cikin littattafan mazhabobin nan, la Hanafiya, la Malikiya, la Shafi'iyya, la Hanbaliya, ko a kutubul fiqh ko kutubul usul da zai nuna wannan. Gayar abin da zaka faɗa, matuƙar abin da zaka faɗa shine ka yi zancen wannan bambanci tsakanin ahad da mutawatiri. A ce in ahad ne bai kai ƙarfin da zai yi taksisin aya ba. An gane? Yawwa. Shi kenan abin da zaka iya samu su ce sun kalli. To kuma wannan zance na mutawatiri da ahad, in ba ku manta ba mun yi zancensa a baya cewa asali ma tukuna dai, asali mutakallimuna su suka zo da wannan taqsimin cewa wannan mutawatiri ne, wannan ahad. A gun ahlul hadisi, duk da suna karɓa a cikin littafin usulul fiqh da mutawatiri da ahad, amma haƙiƙanin zance wajen aiki shine duk abin da ya inganta a gun malaman hadisi da isnadi ingantacce, to za a kafa hujja da shi, ko mutawatiri ne ko ahad. Hakanan bid'a ce a ware a ce hadisi ahad wai ba a amfani da shi a cikin aqida sai dai a cikin halal da haram. Wannan shi ma duk kaulin mutakallimuna ne na yan bid'a. Ana fahimtar wannan? Don haka hadisi yana aiki independently, ko da ayar Qur'ani in hadisi ya zo yana nasa aiki. Kuma wannan aikin malamai ne. Yanzu ku duba ku ga wannan ayar ta maganar cin naman nan, ku ga irin yadda Imam Malik yi wannan fikihu. Ba mun ya shahara a gunmu ba a cikin littafai, har Bahaushe yana cewa su mage su waye su karashiya, ko har ma karashiya kuke cewa. Ai asali dama alkarahiya ne, sun ɗauki abin daga makruhi ne, cewa tunda lafazin naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aka yi amfani da shi, to wannan in muka ce makaruhi shi ma ya shiga cikin nahayu, ba mu saba ma hadisi ba, sannan kuma ana nan aya ma tana aikinta. Ashe kaga an yi fiqihun da ya zama an yi imalun nususi, kowanne nasi yayi aikinsa. Aya tana nan akan cewa qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin, har zuwa ƙarshe. Sannan kuma wannan hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallam an akli kulli dhinabin min as-sibai, shi ma yana aikin sa ko da a mazhaban Malikiya. Don haka zancen cewa an yi raddin hadisi saboda ya saba wa aya babu shi a wannan. Insha Allah an fahimci wannan. Haka ba aikin Imam Maliku ba ne, ba aikin al-Imam Abu Hanifa ba ne, ballantana a ce aikin al-Imam Shafi'i da Ahmad bin Hanbal a ce duk hadisi da ya saba wa Qur'ani wai sai ai watsi da shi. Wannan zancen ba karɓaɓɓen zance ba ne. Amma in hadisi bai inganta ba, to wannan dama ba a zuwa da shi ma ƙofar gidan da ake yin hujja. An gane? Kwata-kwata ba a zancensa. Amma in dai ya inganta a gun malamai, to me za a yi? Akwai ka'idar malamai, aljam'u aula min at-tarjihi, kamar yadda Imam Malik ya a nan. Maimakon ka ce na fifita karɓar hadisin in yi in watsi da aya, maimakon ka ce na fifita ayar in watsi da hadisi, to ka baiwa kowanne fassarar da zai tsaya yayi aiki. Wannan shine aikin malamai. Sai ka ce wuri kaza a aya ana nufin kaza, wuri kaza a hadisi kuma ana nufin kaza. Don haka hadisi yana aikinsa, aya ma tana aikinta. An fahimci zancen? Amma kar ka jefa kanka cikin Wai ka zo kana talla, yo wannan hadisin ku ne fa ya saba wa aya. Ka je ka tambayi malaman hadisi shi wannan hadisin me ma'anarsa, sai su gaya maka cewa bai saba wa aya ba. An fahimta? In ba haka ba, ƙaramar kwakwalwarka ce da rashin karatunka zai sa ka ɗauki cewa manhaji ne a sunna a yi watsi da hadisi saboda zahirin mukhalafa da ake gani, alhali qad la takunu kadhalika. Al'amru ba lalle ya zama haka ba. Allah sa an fahimta. Kun gama, lokaci ya kare gaba ɗaya ku? Tun kuna nuna har kun yi shiru kun haƙura. To ina ga wannan mun gama wannan juzu'iyyar ta wannan matsalar na abin da ya shafi cewa ƙur'ani a gitta hadisi in ya dace a karɓa, in bai dace ba a yi watsi da shi. Na farko, fikirar kuskure ne, hadisin ma da aka kafa hujja da shi akan wannan na ƙarya ne, sannan kuma malaman usulul fiqh a cikin maganar su babu abin da ke ƙarfafar wannan zance. Don haka ra'ayi ne na rashin karatu, ra'ayi ne kuma na karkacewa na bid'a, ba ra'ayi ne na malamai ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ilimi, Allah ya amfane mu da abin da muka sani, Allah ba mu ikon aiki da shi. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Muna a madadin wannan majalisi muna mika ta'aziyar mu ga mai martaba sarki akan rasuwar mai martaba sarkin Ningi. Allah maɗauki ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, Allah ya sa kuma aljanna ce makomarsa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ما شاء الله.